Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci, kashi na 62. Yau za mu koma Kaduna, yanzu Sabir mu je ka raka na ma'aikatar mu na gaisa da mutane, duk da dai yau ranar hutu ne ba za a rasa masu leƙawa ba. Fadila, ki jira ni yanzu za mu dawo. Ya ƙare maganar yana kallon ta. To Hajiya, bari mu je mu dawo. Baby Tima, ga ƙawar hira nan kin samu, cewar Jabir na marmashi. Haka suka fita suka bar Hajiya da su Fadila suna hira a tsakaninsu. Duk rabin hirar akan abin da ya samu Imran ne suka tattauna. Bayan dawowar Jabir daga Algeria, ba daɗewa aka yi bikinsa da Fatima. Suna zaune a ɗayan fat ɗin da ke cikin gidan. Fatima ta samu ciki har na tsawon wata 5. Sai kuma cikin bai zauna ba, ta yi ɓarinsa. Shi yasa ta dawo shashin Hajiyar Jabir har sai da ta warke, cewar Hajiya, domin ita ce ke kula da ita. Imran sun samu kyakkyawar tarba a ma'aikatarsu, wasu sun ji labarin wai yana raye, sai yau suka tabbatar, wanda ba su sani ba kuwa yau suka sani. Imran cikin dabara ya ba su gutsarar labarin, bai yarda ya fasa cewa ɗan uwansu ne ya masa haka ba. Ya yi wa masu gadi da lebura kyautar kuɗi masu tsoka, daga nan suka dawo gida da misalin ƙarfe 11 na rana. Sai da suka ci suka ƙoshi a nan gidan su Jabir ɗin, bayan sun yi sallar azahar suka yi sallama da Hajiya. Su Fadila suka amsa lambar juna ita da Fatima. Dan hirar da suka yi sun ƙulla abota tsakaninsu. Jabir ji yayi kamar ya bi su, zuciyarsa cike da son ba ma Imran labarin su Azra. Dan a yau ya ƙara tabbatar da tsantsar kamar su. Amma ya riƙe maganar a ransa sai in sun je Kaduna ya sanar masa labarin su, ko ƙila suna da dangi a can. Da wannan tunanin ya yi musu alƙawari za su zo nan da mako 2 in ya samu hutu. Za su yi musu kwana 2, haka suka rabu cike da kewa. Imran suka kamo hanya cike da kwanciyar hankali. Washe gari, ranar Monday. Fadila ta fito cikin shirin fita aiki, ta sanya doguwar jallabiya blue da ƙaramin hijab fari. Ta nufi ɗakin Imran, ta same shi kwance yana game a waya. Ta ƙarasa kusa da shi ta mata sumba a goshi. Mahbub, ka tashi ka yi wanka ko za ka ji ƙarfin jikinka. Na san gajiyar jiya ke damunka. Ni kaina da ƙyar na miƙe dan zaman mota akwai sanya gajiya. Ni zan tafi wurin aiki, sai na dawo. Ta ƙare maganar tana kallon fuskarsa cike da murmushi. Kin karya kuwa za ki fita? I, na sha tea, ba zan daɗe ba, zan dawo zuwa 15 rana. Ok, ya kamata dama ki dawo da wuri domin ki dafa wa angonki abinci. Dan na ƙosa na fara cin girkin ki. 2 weeks fa da tarewar mu in nake ci idan mu. Insha Allah za ka ci nawa yau, sai dai fa koya nake. Haba dai, duk girman ki a ce koya kike? Sai dai kin dawo kawai. Ta miƙe tana dariya, ya kamo hannunta ya faɗa kanta. Ya rungume ta yana shakar ƙamshinta. Kana ya lalubo bakinta ya haɗe guri guda, sai dai da suka ɗauki minti 5 kana ya sake ta. Ta tashi tana turo baki cike da shagwaɓa. Shi ne za ka shanye min jan bakina da na sanya? Ai da ma bai kamata ki fita da kwalliya ba. Murmushi ta kawai ta girgiza kai, ta fice da sauri tana masa bye bye. Ko da ta fito harabar gidan sai da ta biya part ɗin Inna ta gaishe su kafin ta fito ta shiga mota ta wuce. Alhaji Adam tsaye yake jikin motarsa yana jiran fitowar Ummin Walida. Minti 10 tsakani sai ga ta fito riƙe da hannun Farida. Alhaji Adam ya buɗe musu motar baya, ta sanya Farida a ciki ta rufe. Sai duk suka zauna a mazaunin gaba, ya tada mota mai gadi ya buɗe gate suka wuce. Sun hau kan titi sosai Alhaji Adam ya soma magana. Hajiya, tun ɗazu na ce ki shirya saboda mu tafi da wuri kar mu tadda layi, amma sai da kika ɓata lokaci. Kin san kuma uzuri na ɗauka a gurin aiki na dawo dan in kai ku in dawo da wuri. Ka yi haƙuri, iya ta ce bata kammala shirya ta da wuri ba. Insha Allah ba za mu tadda layi ba. To Allah ya sa. Amma kin san da kamar wuya ba za mu ɓata lokaci ba, yanzu ƙarfe 9:15, kuma asibitin mahaukata wuri ne na cikowar mutane, duk saurinka sai ka tadda layi, haka wani abokin aiki na yake sanar min. To Allah ya sauke mu lafiya. Amin. Daga haka mai da hankalinsa kan hanya ya ƙara gudun motarsu don su isa a kan lokaci. Suna isa suka tsaya wurin yankar kati, wata nurse ce ta kai su wani ɗakin gwaje-gwaje. Abban Amir ya tsaya yana jiran su a waje. Hajara ta zauna a bisa kujera, wasu nurses suka yi wa Farida gwajin BP, temperature da dai sauran history taking da ake ɗauka in mara lafiya ya zo before ya ga likita. Bayan sun gama suka fito aka kai folder ɗinsu ofis ɗin likita. Mutane biyar ne a gabansu, hakan ya sa Alhaji Adam ya ce bari ya tsaya jira su tunda ba layi sosai. Suna zaune a wurin har layi ya kawo kansu suka shiga gaba ɗaya. Dr. Samuel suka samu a duk suka zauna ya soma tambayar su yaushe ta fara cutar. Suka sanar masa da su ma tsantarta suka yi ba su sani ba. Dr. Samuel ya miƙe ya isa kujerar da Farida ta zauna, ya ɗaga kanta yana gwale idonta tare da dube-dube a fuskarta don gano wani abu. Sai ya dawo ya zauna ya rubuce-rubuce, kana ya ɗago kai. Akwai gwaje-gwaje da za mu yi mata, sannan zan haɗa ku da special doctor wacce za ta duba ta da kyau. Bari na kira ta zo yanzu. Yana kaiwa ƙarshen maganarsa ya danna wasu lambobi a telefon ɗinsa da ke kan tebul ɗinsa ya kira Dr. Fadila. Tana tsaka da aiki ta ɗauka ta kara a kunne. Ki zo ofis ɗina za ki taya ni duba wata mara lafiya.
Okay kawai ta ce, ta kashe kiran ta ci gaba da duba mara lafiyar da ke zaune a gabanta. Sai da ta sallame ta kafin ta isa ofis ɗin Dr. Samuel. Tana shiga ta wuce direct mazauninsa, ta dafe jikin tebul ɗin, ya turo mata folder ɗinta tana duba abin da ya rubuta. Sai Alhaji Adam suna zaune suna jin tattaunawar da suke yi cikin harshen Turanci. Farida kuwa ta sanya ƙasan hijab ɗinta a baki tana tauna, ta kafe Fadila da ido tana son tuno da ita. Zuciyarta tana bugawa da sauri, hankalinta ya matuƙar tashi, hawaye na kwaranya a idonta. Zuciyarta tana son fahimtar da ƙwaƙwalwarta. Cikin wani irin yanayi ta kama tebul ɗin ta shiga jijjigawa iya ƙarfinta. Gaba ɗaya hankulansu ya koma kanta. Wani irin zabura da faɗuwar gaba Fadila ta yi tare da haɗiyar miyau da ƙarfi, tana bin Farida da ido wacce ita ma kallonta take. Ambatan sunan Allah kawai take a zuciyarta. Cikin dakiya Fadila ta kai dubanta ga Hajiya. Wace ce mara lafiyar? Ga ta tana neman yi muku barna, cewar Hajiya Hajara. Salati Fadila take ambata a fili, hawaye cike idanta. Ku ‘yan uwanta ne? Ta jefa musu tambaya cikin wani irin yanayi wanda ya sa su Alhaji shiga wani tunani. A tsantar ta na yi, cewar Alhaji Adam. Farida, haka rayuwa ta mai da ke? Ko wato kina cikin hauka kin gane ni ko? Ikon Allah. Fadila ta ce tana fidda ƙwalla. Nan take su Hajiya suka shiga tambayar ta, kin san ta ne? Kwarai na san ta, iyayenta suna garin nan, kuma ciwon Farida ba na asibiti ba ne. Sai ta ɗauki wayarta ta shiga dialing lambar Imran. Sai Alhaji Adam suna ta hamdala cike da mamaki. Shi kanshi Dr. Samuel ya shiga mamaki. Imran yana ɗauka Fadila ta shaida masa Farida tana asibitin su. Tana kashewa ta kira Daddy ta faɗa masa da su Abba. Ta kashe wayar tana jinjin lamarin cike da tausayin halin da Farida take ciki. Alhamdulillah, ashe da rabon wannan abu zai faru muna kawo ta nan? Cewar Hajara. Jugum-jugum suka zauna. Bayan minti 30 sai ga su Daddy sun shigo ofis ɗin Dr. Samuel. Da suka gaisa gaba ɗaya, Farida tana ganin su ta sauka a ƙasan tiles ta shiga dukan kanta tana kuka cike da tashin hankali. Abba Sa'id ya ce, ina gama ɗauke ta mu kai ta wurin iyayenta sai a yi mata addu'a a can. Hakan shi ya fi domin nima ina son in danƙa ta hannun iyayenta, cewar Alhaji Adam. Haka suka ɗunguma gaba ɗaya suka isa gidan iyayen Farida. Daddy tun a hanya ya shaida masu ga nan zuwa. Suna isa daddyn Farida ya fito ya musu jagora zuwa babban falon su. A nan suka zauna, momin Farida sai kuka take yi, ta ɗaura kan Farida a bisa cinyarta. Duk suka gaisa tare da jajantawa juna. Alhamdulillah, Allah ya dawo mana da ita bayan Allah. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi, cewar daddyn Nura. Babu komai, wallahi a can kan babban titin garin Makarfi na buge ta da mota. Na dawo daga Kano zan wuce Kaduna, tana ɗauke da juna biyu tana zubar jini, shine na sa ta a mota na wuto da ita Kaduna. Nan Alhaji Adam ya kwashe labarin komai ya gaya masu. Nan kowa ya shiga tausaya wa Farida, mominta kuwa sai kukanta ya ƙaru sosai, hatta mahaifinta sai da ya fidda ƙwalla. Imran dai kam murmushi ya a ransa, ko kaɗan bai ji tausayinta ba. Fadila kuwa har da 'yan matan hawaye. Inna da su Ami duk sun koka. Daga bisani Abba Sa'id ya ce a sa ta a wani ɗaki a nan falo. Ba musu mominta da Hajara suka kama ta suka sanya ta a ɗaya daga cikin ɗakunan cikin falon. Sai suka fito, Abba Sa'id ya shiga, Imran ya rufa masa baya. Daga bisani Abba Sa'id ya ce a sa ta a wani ɗaki a nan falo. Ba musu mominta da Hajara suka kama ta suka sanya ta a ɗaya daga cikin ɗakunan cikin falon sai suka fito. Abba Sa'id ya shiga, Imran ya rufa masa baya sai mahaifinta. Na Abba Sa'id ya kama kanta ya soma karanto wani ɓangare daga cikin Alƙur'ani mai girma. Farida ta shiga kururuwa da ihu da fiske-fiske. Mahaifinta ya kama ta da ƙarfi, Imran shi kuma yana tofa mata ayatul shifa. Sai da suka ɗauki kusan rabin sa'a a haka, su Abban Fadila suna falon suna jin kumurzun da suke sha da Farida. Bayan minti 5 Farida ta soma wani irin limshe ido, a hankali ta daina mutsu-mutsun da take yi tare da limshe ido. Ta yi shiru, barci mai nauyi ya ɗauke ta. Alhamdulillah, mun yi nasara Alhaji. Yanzu a gyara mata kwanciya ta ji daɗin yin barcin, cewar Abba Sa'id. Imran shi ne ya fara fitowa yana sharcewa mi. Abba Sa'id ya biyo bayansa, duk suka zauna. Mahaifin Farida ya ɗaura ta bisa kan gado ya gyara mata kwanciya. Ya fito falon shi ma ya samu wuri ya zauna. Abba Sa'id ya soma magana. Da bakin aljani aka haɗa ta da shi shine ya gusar mata da hankali. Amma alhamdulillah mun yi nasara ya fita, kuma insha Allah tana farkawa za ta dawo cikin hankalinta. Akwai maganin Islamic da zan rubuta sai a siyo mata ta yi amfani da su. Allah ya bata lafiya. Duk suka amsa da amin. A nan sai Alhaji Adam suka yi musu sallama da alƙawarin sake dawowa su duba ta tunda sun ga gida. Su Abba suka ƙara yi musu godiya, kana suka amsa lambobin wayar juna don su riƙa gaisawa. Har bakin motar su, su Abba suka rako su kana suka wuce. Bayan sun koma ciki suka ci gaba da tattauna maganar har kusan awa guda, wanda ya daidai da farkawar Farida. Zama ta akan gadon tana miƙa tare da waige-waige don sanin inda kanta yake. Hawaye ne ya zubo mata, ta shiga tarihu abin da ya faru da ita a baya. Tsantsan nadama ya shiga ratsa dukkan sassan jikinta. Cikin sanyin jiki ta sauko bisa gadon ta fito falo.
Tana tafiya kamar wacce ƙwai ya fashe mata a ciki. A haka har ta isa cikin falon, duk suka kafe ta da ido. Wurin mominta ta isa ta faɗa cikin tana kuka mai cin rai tana cewa, "Momi, na tuba, wallahi ba zan sake ba, ku yafe min. Na san duk abin da ya same ni hukunci ne daga Allah akan abin da na aikata." Sai ta janye jikinta daga jikin momi ta dawo tsakiyar falon ta shiga kiran sunansu tana ba su haƙuri. Dan ta idan ta rufe bata ga mahaifin Imran ba. A nan ta kwashe labarin abin da ya same ta tun daga barin ta Kaduna har zuwa Zaria. Dan dama tana sane da komai, brain ɗinta ne kawai baya aiki. Da ta kai ƙarshe a labarin sai ta durƙushe bisa gwiwoyinta tana kuka sosai har da gunji. Duk waɗanda suke falon sai da suka fidda ƙwalla cike da tausayi. Hatta Imran a wannan karan ya ji tausayinta ya kuma ƙara jinjina hukuncin Allah. Farida kuka take tana neman gafararsu, musamman ga Imran da ta zalunta. A nan duk suka yafe mata tare da addu'ar shirya mai ɗaurewa. Ta shiga zuba musu godiya da fatan gamawa da duniya lafiya. Maminta ta zo ta kama ta ja ta gefe ta zaunar da ita ta kura mata ido. Gaba ɗaya an sauya mata Farida, duk ta yi baƙi ta lalace. Idon nan zuru-zuru kamar wacce ta tashi daga ciwon shekara. Ta shiga share mata hawaye. A nan ne Daɗi ya gaya mata labarin abokin makircin ta Nura da irin halin da yake ciki. Fadila ta tsorata sosai ta ƙara yadda da lamarin Allah ya fi gaban kwatance, kuma mutum bai isa ya kuɓuce wa ƙaddararsa ba. Hatta Nuran ta ce ta yafe masa domin ita ta ga duniya, ta san duk sun girbi abin da suka shuka ne. Farida, bayan tafiyar ki abubuwa sun faru da yawa, a cikin har da ganin mahaifina, kuma shine yayi miki addu'a ɗazu. Sannan Fadila ta zama uwa gurin Sultan. Ba mu jima da aure ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin ikon Allah. Babu wanda ya isa ya sauya hukuncin Allah. Duk yanda ka kai ga son ganin bayan wani, to fa sai Allah ya rubuta maka. Kuma tabbas hasada ga mai rabo taki ne. Lallai na shaida hakan. Ina miki fatan shiriya ya sa ki yi tuba ta haƙiƙa. Ya sa kin ɗauki darussa daga cikin abin da kika shuka kuka girba. Cewar Imran yana murmushi ya miƙe tsaye. Farida ta bi shi da kallo sosai. Ta gane yadda yake cikin kwanciyar hankali, ta san yanzu ya wuce ajinta. Ta mai da kallonta ga Fadila wacce ita ma ta miƙe. A nan take gane cewa tsantsar dacewarsu. Cikin murmushin yaƙi wanda ya fi kuka ciwo mai cike da jin kunya ta yi masa addu'a da fatan alkhairi. Imran ya amsa da amin, ya mai da kallonsa ga iyayensu, ya musu sallama suka fito shi da Farida. Su ma Sabba suka yi sallama da iyayen Farida. Suka fito. Dadi da momin Farida suka rako su suna yi musu godiya, kowanne ya shiga mota da iyalansa suka wuce. Su kuma su momin Farida suka koma ciki, cike da alhini da farin cikin dawowar gudan jininsu wanda suka ɗaura niyyar gyara kuskurensu wajen ganin Farida ta zama cikakkiyar mace mai tarbiyya. Imran suna isa ya wuce masallaci don sun isa gida ana kiran sallar azahar. Fadila ta wuce fat ɗinsu sai da ta gabatar da sallah kafin ta shige kicin. Wannan shine karanta na farko da za ta fara girki, addu'a take Allah ya sa yayi daɗi don san bata iya girki ba. Da tana koyo gurin amminsu lokacin da take secondary school, amma tunda ta je ƙasar India lamarin ya lalace mata. Sai dai a girka ta ci. Imran ko da ya dawo ya wuce ɓangaren Inna ya samu su ma sun dawo gida. Fadila ta rufe kanta a kicin ta ɗauki wayarta ta shiga YouTube ta soma searching fried rice. Nan take bidiyo da yawa suka fito, ta shiga kallo ɗaya bayan ɗaya har guda biyar. Kana ta ɗaura tukunya ta aza sanwa ta koma ɓangaren pepper chicken, shi ma ta kalla a YouTube. Ta ɗaura tafasan kaza tana girki tana kallo a waya. Aka ta ɗauki tsawon lokaci bata gama ba, sai misalin ƙarfe 3:30 ta haɗa fried rice da pepper chicken. Ta sanya a tsadaddan food warmers ta fito ta jera su akan dining table gwanin sha'awa tare da drinks da bottle water. Ta shige ɗaki ta yi wanka ta ɗauro alwala ta fito ta gabatar da sallar la'asar. Imran ma masallaci ya wuce ya yi sallah, kana ya dawo ya wuce ɓangaren sa ya yi wanka ya sauya kaya zuwa farar riga t-shirt da wando kofi kalo. Ya feshe jikinsa da turare ya fito falo ya zauna bisa kushin yana zaman jiran fitowar Fadila. Minti 5 da zamansa ta fito cikin shigar ƙananan kaya, skirt fari da ratsin pink, bai ƙarasa zuwa gwiwarta ba, sai riga mai guntun hannu pink wanda bai rufe cibiyarta ba. Kanta ta ɗaure shi da ribbon fari da pink. Jelar gashin yana da reto a bayanta. Fuskar ta ba wani kwalliya sosai, tana zuba ƙamshin humra da body spray. Ta yi matuƙar kyau kamar an zana ta 'yar tsana. Imran ya miƙe ya je ɗauke ta cak zuwa wurin dining table ɗin. Yana sunsunar wuyanta. Ya dire ta a ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin, shi ma ya ja ɗaya ya zauna. Jikinsa na rawa ya buɗe food warmers ɗin abincin. Ƙamshi da ke hancin sai ya haɗiye miyau, abincin a ido gwanin kyau. Ya shiga zuba masa a plate guda tare da pepper chicken ɗin a cikin wani plate daban. Mai ya so ƙwace mata a fried rice ɗin don man kwance a ƙasan kular. Imran ya sanya cokali ya kai loma ɗaya a bakinsa. Ido ya rufe yana tauna a hankali, farin ciki ya rufe Fadila don ta ƙi ɗanɗanawa gudun kar ta ji ba daɗi. Bata gama murna ba ya miƙe da sauri ya isa sink da ke wurin dining ɗin.
Ya zubar da abin da ke bakinsa tare da kuskure baki. Ya dawo ya ɗauki cinyar kaza ya kai baki ya soma ci. Tauna ɗaya biyu ya isa sink da sauri ya tofar ya kuskure baki. Ya dawo ya zauna yana kallon Fadila da ta sinne kai ƙasa tana wasa da yatsunta saboda kunya ta rufe ta. Cike da damuwa yake duban ta ya soma magana. Baby, why? Me yasa a komai kina perfect amma ban da wajen girki? Dole ne ki tsaya ki koyi girki don ba zan iya cin abincin waje ba. Duk tsawon lokacin da kika ɗauka baki aure ba a ce baki yi abinci ba. Haba Fadila, me haka kamar ba mace ba? Allah Mahabub, tun ɗazu nake aikin abu guda don in girka maka mai daɗi. To ya zan yi? Ni ban iya ba. Ta ƙare maganar tana matsar ƙwalla, ya ɗago jajayen idonsa da yake nuna alamar fushi. Ta masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing.